A cikin shirin Taskar VOA na wannan makon, wani kamfani a Ghana mai suna Econexus yana ƙoƙarin samar da wani tsari mai rahusa da tsafta ga gurɓataccen manyan girki ga miliyoyin masu ƙaramin ƙarfi da matsakaitan gidaje a Afirka nan da shekarar 2030. Har yanzu al'amura na tafiyar wahainiya a jamhuriyar Nijar bayan kwashe sama da wata ɗaya da juyin mulki da sojoji suka yi a ƙasar. Wani matashi a Jos, Alfred Benson, yana haɗa kan matasa wajen amfani da gasar ƙwallon ƙafa bayan da jihar ta shafe kimanin shekaru 20 tana fama da rikicin ƙabilanci. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Zahra Aminu Fage ce ke farin cikin kasancewa da ku a wani sabon shirin Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. Shirin Taskar VOA na wannan makon zai duba yadda ake fama da ƙarancin abinci a Najeriya saboda dokar hana fitar da shinkafa da ƙasar Indiya ta yi, da rashin tsaro da kuma rufe kan iyaka da aka yi a Najeriya. Ƙungiyar manoman shinkafa ta Najeriya, wato RIFAN, ta ce sama da masana'antun shinkafa 50 a jihar Kano da ke arewa maso yammacin Najeriya ne suka rufe masana'antunsu saboda ƙarancin shinkafa a faɗin ƙasar. Hakan ya sa farashin shinkafa ya yi tashin gwauron zabi a kasuwannin ƙasar. Alasan Bala ya aiko mana da wannan rahoton daga Kano, Najeriya.
Cikin dalilan da ya tilasta wa Muhammad Sani Kura rufe kamfanin sarrafa shinkafarsa. Hukumar Cinikayya ta Duniya ta ce Najeriya ta dogara ne kacokan da shinkafar da ake shigowa da ita daga ƙasashen waje da ya kai ton miliyan 1.700 domin wadatar da ƙasar. A shekarar 2022, Najeriya ta shigo da mafi yawan shinkafa daga India a cewar wani kamfanin harkokin tattalin arziki. A watan Yuli, ƙasar India ta hana fitar da shinkafa da ba basmati ba. Wannan mataki na India ya janyo kamfanonin shinkafa irin na Sani Kura rufewa na wucin gadi.
Rashin shinkafar Indiya a Najeriya zai shafe mu, domin in akwai kayan to kishiya ce ta kayanmu. Kayanmu na cikin gida zai yi sauƙi, sannan duk wani mai kamfani zai ɗauki kuɗinsa a cikin gida ya je ya sayi kayansa a cikin kwanciyar hankali, ya sarrafa ya siyar. To idan ya kasance babu wata kishiyar shinkafa sai kayanmu na cikin gida, kayanmu na cikin gida ba zai ishe mu ba.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce Najeriya ita ce ƙasar da tafi kowacce noman shinkafa a Afirka. Shi kuma Babban Bankin Najeriya ya ce yawan shinkafa 'yar gwamnati da ake sarrafawa a gida ya ƙaru daga ƙasa da ton 350,000 a shekarar 2015 zuwa ton miliyan 3 a shekarar 2022. Muhammad Sani jami'i ne a ƙungiyar masu noman shinkafa ta Najeriya ya ce aƙalla kamfanonin shinkafa 50 sun rufe a jihar Kano.
Wannan ya shafa ba don komai ba, ƙasar mu har yanzu ni a tunanina ba mu kai matsayin da za mu iya ci da kanmu ba. Duba kuwa ba don ba mu da ƙasar noman ba, muna da ƙasar noma, amma musamman noman shinkafa wani noma ne wanda sai an masa gyara, gonakin sun koma na zamani, abin da ake kira an mai da shi irin irrigation, irin noman ranan nan da damina. Wannan shi zai kawo a samu faɗaɗar yin noman shinkafa har ta wadata a arewa, har ya kasance ta mamaye ƙasa gaba ɗaya, har mu kai matsayin da za mu iya fitar waje.
Hukumar Kula da Abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙiyasta cewa aƙalla 'yan Najeriya miliyan 25 ne ke haɗarin faɗawa rashin abinci da yunwa a lokacin Ogos. Wannan tsananin rayuwa dai ya shafi yanayin rayuwar Mu'azu Abdullahi, mazaunin jihar Kano.
Akwai kwanan nan nan Hotoro wani mutum cikin makabarta an gama rufe yarinya wajen shi, ya ce wallahi ba abin da ya kashe wannan yarinya sai yunwa.
Yaƙin Rasha da Ukraine dai na babbar barazanar katsewar wadatuwar hatsi a Najeriya. Kasancewar Rasha na cikin manyan ƙasashen da ke samar da alkama a duniya. Tun kafin ƙasar Indiya ta hana fitar da shinkafa a watan Yuli, gwamnatin Najeriya ta sanya dokar ta ɓaci a kan rashin abinci a yayin da hauhawar farashin kayan abinci ke ci gaba a ƙasar. Alhassan Bala, Taskar VOA, daga Kano, Najeriya.
Har yanzu muna kan batun noma.
Wasu manoma mata da miji 'yan asalin Najeriya mazauna nan Amurka suna amfani da fasaharsu ta noma wajen inganta sana'arsu a jihar Maryland da ke nan Amurka. Wakilin Muryar Amurka Terry Corey na ɗauke da rahoto daga gonarsu da ke garin Brookville na jihar Maryland.
They are flowering already.
Kafin ya koma ƙasar Amurka tare da matarsa a shekarar 2016, Olani Balogun ya noma sama da hekta 100 a kudu maso yammacin Najeriya, yayin da yanzu yake zaune a Brooklyn, jihar Maryland, kusa da Washington DC. Balogun ya ce ya koma kan aikin da ya fi sha'awa a gonarsa ta Dodo Farm.
I feel really gratified and
Ina jin daɗi sosai kuma na gamsu saboda ba kamar na fara wani sabon aiki ba ne, kamar ci gaba ne da abin da na saba yi, abin da dama nake cikinsa duk rayuwata saboda ina son noma.
it's not like starting a new venture. It's just like to me, like I continue what I've been doing, what I've done all my life. I was farming in Nigeria
Ina son yaushe na kasance a tsakiyar amfanin gona da bishiyoyi inda zan riƙa yin shuke-shuke.
all my dream was
Matarsa Temitope Fajigbesi, wacce akanta ce kuma ƙwararriyar malama a fannin sana'ar noma a Jami'ar Maryland, na tallafa masa a ayyukansa.
So my father was a farmer.
Mahaifina manomi ne kuma injiniya ne, don haka lokacin da na haɗu da mijina sai ya ce sharaɗin ya bi ni Amurka shine zai yi noma. Sai na ji cewa ba damuwa. Balogun ya fara ne da wani ƙaramin wuri ne a matsayin gonarsa, amma ya samu damar faɗaɗawa cikin wani lokaci. Ya kuma ce ya samu takardar shaidar nuna cewa kayan gonarsa ba su da ƙwayoyin da ake son kaucewa kuma baya amfani da takin zamani ko maganin kashe ƙwari ga kayan lambu.
here we have summer produce right now because
Muna da amfanin gona da muka girbe a wannan na zafi.
there are
Akwai wasu amfanin gona da ba su da kyau a wannan lokaci.
so like right now we have
Misali, yanzu lokaci ne na kuɓewa, muna da yakuwa, muna kuma da alayyahu na Malabar.
we have
Kayan gonan Balogun ya samu shiga a ƙananan kasuwanni sosai a wannan yanki, kamar a nan gundumar Washington, in ji Jane, wacce bata bayyana mana sunan mahaifinta ba.
I got the
Nakan samu alayyahu, hakan yana min daɗi. Akwai wasu nau'ikan da ba a saba gani ba, kuma gashi ko da yaushe suna da laushi ga daɗi. Yawancin bakin haure suka ji kamar ya zama dole sai sun koyi wasu dabaru don samun nasara a nan Amurka, amma Balogun ya yi amanar cewa ƙwarewar da suka zo da ita takan wadatar.
I think the best thing is whatever you know, you know best, then that is what you should continue.
Ina ganin cewa mafi kyawun abu shine duk abin da mutum yake tunanin ya fi ƙwarewa, to shine abin da ya kamata ya ci gaba da yi. Ta hanyar tallafin da gwamnatin ƙaramar hukumar Montgomery ke baiwa manoma, Balogun ya ce an ba shi kuɗaɗen da suka taimaka masa wajen sayen kayan aikin gona, wanda hakan ya sa abin da yake girbewa ya ƙaru.
Since when COVID started, we have been really encouraged.
Tun lokacin da annobar COVID ta ɓarke, aka ƙara ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa ta hanyar ba mu kuɗaɗe don samar da ƙarin amfanin gona ga jama'a da marasa galihu da wuraren samar da abinci. Muna da wasu kayan aikin da aka riga ake yin amfani da su a dukkan sassan gundumar. Balogun ya ce yana ci gaba da ƙara sabbin nau'ikan amfanin gona don yi wa al'umma hidima. Ya ƙara da cewa wannan ita ce hanya kaɗai da zai iya saka wa Amurka, wacce ta buɗa masa hanyoyin alheri da dama.
Wani kamfani a Ghana mai suna Econexus yana ƙoƙarin samar da wani sabon tsari mai rahusa da tsafta na samar da gurɓataccen manyan girki ga miliyoyin mutane masu ƙaramin ƙarfi da matsakaitan gidaje a Afirka nan da shekarar 2030. Patient Aliko, wadda ta kafa kamfanin, ta ce ta fara aikin samar da man ne bayan da kakarta ta kamu da rashin lafiya sakamakon hayaƙin itace da take girki da shi. Ga rahoton Hamza Adams daga Ghana.
Nancy Ohenewaa mai shekaru 17 na sarar itace a cikin daji wanda za ta yi amfani da shi wajen yin girki. Takan yi wannan aiki a kowace safiya domin taimakawa mahaifiyarta mai sayar da abinci kamin ta kama hanyar zuwa makaranta. Nancy da take goge hawayen da ke zuba a idanunta saboda hayaki, ta ce ba ta da zabi saboda sana'ar mahaifiyarta ce take dogaro a kai wajen neman iliminta.
My mom is the owner of this place.
Mahaifiyata ta mallaki wannan waje na sayar da abinci, kuma iccen girki kaɗai ne makamashin da ake amfani da shi wajen girki a nan. Ni kaɗai ne 'yarta, don haka a kowace safiya ya kamata na isa daji in kawo iccen girki kafin na tafi makaranta. Wasu lokuta nakan fuskanci hukunci a makaranta saboda rashin zuwa da wuri, amma kuma ba zan iya na daina ba saboda wannan sana'a ce ke ciyar da mu, kuma nake dogaro a kai wajen neman ilimina.
As income and can help me with my studies.
Sana'ar da muke dogaro a kai kenan. Wani rahoton da Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta fitar ya nuna cewa kimanin mutum 17,000 ne suke rasa rayukansu a kowace shekara a Ghana sakamakon shakar hayakin iccen girki, akasarinsu mata da ƙananan yara, lamarin da ke ci gaba da sanya mahukunta cikin halin damuwa matuka. Maimakon amfani da iccen girki ko gawayi da ke mummunan tasiri a kan lafiyar jama'a tare da sauyin yanayi, wata baiwar Allah 'yar Ghana, Patience Aliko, ta ƙirƙiro wani makamashin girki mai tsafta da ake sarrafa shi daga abin da ya rage na amfanin gona kamar bawon abarba da na rake da dai sauransu. Kuma wannan makamashin ya fara taimako wajen rage yawan masu amfani da makamashi mara tsafta wajen girki a ƙasar.
Focus is to provide.
Dalilin lalubo wannan hanya shine mu samar wa mata makamashin girki mai inganci da sauƙin farashi. Abin da muka mai da hankali sosai a kai shine rage yawan gurbatacciyar iska da ake fitarwa yayin girki da gawayi ko iccen girki. Wannan hayaki na cutar da mata, musamman masu sayar da abinci. Farfesa Isaac Boateng na ɗaya daga cikin manyan malaman jami'a da suka sanya idanu a kan wannan aikin kirkiro da makamashi mai tsafta ta Ecogel a jami'ar horas da kwararru tare da 'yan kasuwanci masu zaman kansu a Ghana, Amusted, ya kuma yaba da gudunmuwa da Patience ke bayarwa ta fannin kare muhalli.
I just want to recommend this
Wannan makamashin girki yana da inganci kuma baya gurbata muhalli, a don haka kowa a faɗin duniya zai iya yin amfani da shi.
Environment.
Halin yanzu gidaje fiye da 500 suke amfani da wannan makamashin girki mai tsafta a Ghana. A da, hawaye na zuba a idanuna saboda hayaki sakamakon amfani da iccen girki, amma tun lokacin da na fara amfani da wannan makamashi mai tsafta tare da murhunsa, ba na fuskantar wannan matsala. Ko kalli rogon da na girka ya dahu ba da wata matsala ba, kuma babu hayaki da ke shafar fuskata.
For the past 4 months.
Wata 4 kenan da na fara amfani da wannan makamashi tare da murhunsa, baya cutarwa kuma yana da sauƙin farashi. Patience Aliko da ta lalubo wannan hanyar ta lashe kyaututtuka da dama a nahiyar Afirka da Turai da ma Amurka bisa gudunmuwar da take bayarwa wajen rage yawan fitar da gurbatacciyar iska mai tasiri akan yanayi. Hamza Adam, taskar VOA daga Kumasi, Ghana.
Sama da wata ɗaya bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a jamhuriyar Nijar da kuma takunkumi da ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ko CEDEAO ta ƙaƙaba jamhuriyar Nijar, har yanzu al'amura na tafiyar wahainiya a ƙasar. Duba da matakan da sojojin da suka gudanar da juyin mulkin ke ɗauka domin daidaita al'amura kamar yadda aka saba. Daga birnin Yamai ga rahoton da Yusuf Abdullahi ya aiko mana.
Sama da wata ɗaya kenan da 'yan ƙasar ta Nijar ke ci gaba da fuskantar ƙangin rayuwa sakamakon takunkumin da ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ko yawo ta ƙaƙaba wa ƙasar biyo bayan wannan juyin mulkin. Kuma duk da matakan da gwamnatin mulkin sojan ƙasar ke ɗauka na rage wa al'ummar ƙasar raɗaɗin ƙangin rayuwar, kama daga tsadar rayuwa zuwa matsin tattalin arziki. A cewar ƙungiyar 'yan kasuwar Nijar, a yanzu haka akwai motocin dakon kayayyakin kasuwanci shaƙe da kayayyakin masarufi na Nijar kusan 2,000 da suka makale a kan iyakar jamhuriyar Benin da Nijar. Hakan ya sa ƙungiyar 'yan kasuwar ta fara zawarcin wasu ƙasashen Afirka waɗanda ba mambobin ƙungiyar ECOWAS ba domin kulla wata sabuwar hulɗar kasuwanci tsakanin ƙasashen da suka hada da ƙasar Libya da Algeria da dai sauransu.
Libi mun yi magana da su, suna da mota 30,000 wanda su ba kwalta suke bi ba, desert suke bi, suke suna iya su kawo kayanmu har Agades. Alger kuma mun nemo su su samu su yi muna ma port sec wajen Tchintabaraden.
A yanzu haka wannan al'amarin na ƙangin rayuwa da al'ummar Nijar ta samu kanta a ciki biyo bayan takunkumin na ƙungiyar ECOWAS ko CEDEAO ya sa darajar sefa ta ƙaru a kasuwannin hada-hadar canza kuɗaɗe, kamar yadda waɗannan 'yan canjin da ke jihar Maradi, wacce ke iyaka da jihar Katsinar Najeriya, suka bayyana.
A halin yanzu hallau dai dalar ta yi daraja. Daga ita dai sai sefa kuran. Saboda euro ma wani bai cika sayan shi ba, an ba zawa neman shi ba ma aka yi.
Ai yanzu kowa ya haƙuri, ya bi ɗuri, ya yi zamani, ya zura ma Allah idanu har a ga abin da hali ya yi. Eh.
A nasu ɓangare, ƙungiyoyin ƙwadagon Nijar sun kira ne ga sojojin da suka kwaci mulki na ganin sun ɗauki dukkanin matakan da za su ba da damar samun albashin ma'aikata akai-akai.
A yanzu mu muna nan muna jira biya na wannan wata na August. To muna hata dai kahin a kai ƙarshen wata za a biya mu. Amma ka san wasu ma an yi kwana 5 yanzu da suka samu wata na biya na wata da ya mutu. To kenan in za a ce wahala dai akwai shi.
Abun da muka sa a gaba shine cewa in wata ya mutu a yi ƙoƙari duk yanda za a yi a tattar kuɗi a biya ma'aikatan gwamnati. Tunda kun san da cewa duk tunda an ka kawo wannan takunkumin an ka sa ai an shiga cikin wani irin hali a ƙasar mu Nijar. Dan shine muka ce kal su yi kuskure su bar duk kuɗin da ake adda kwai a ɗauke su a je a sa su cikin wani irin tahiya, ko in ce tashin da muke nan gai na jiran waya na ECOWAS ko in ce France, in ba mutane sun ki sun koshi ba ne ba za su yi samun ƙarhi shiga cikin wannan movement nan.
Daga cikin matakan da gwamnatin mulkin sojan Nijar ke ɗauka domin sauƙaƙa wa al'ummar ƙasar matsin rayuwar da ta samu kanta a ciki biyo bayan juyin mulkin na ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata, Majalisar Sojojin Nijar tare da haɗin gwiwar gwamnatin mulkin soja ta ƙasar Burkina Faso sun samu shigowa da wasu motocin dakon kayakin kasuwanci na 'yan kasuwar Nijar su fiye da 300 tare da rakiyar jami'an tsaron ƙasashen biyu zuwa ƙasar Nijar, bayan sun kwashe kimanin watanni 2 a ƙasar Burkina Faso a makale sakamakon matsalar tsaro. Yusuf Abdullahi, Taskar VOA, daga Yamai, Jamhuriyar Nijar.
Madalla masu kallon mu, shirin Taskar ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Kafin mu ci gaba, ga wannan. Wasu mutane da suka kafa cibiyar nazarin watsa labarai ta Digital Media Academy a ƙasar Somalia sun ce shigar mata masana'antar fina-finan Mogadishu na ƙaruwa. Abdiaziz Baro ya tattauna da wasu mata da ke ba da gudunmawa wajen kafa tarihin ƙasarsu ta hanyar fina-finai a cikin wannan rahoto daga babban birnin Somalia. Ga fassarar rahoton Salim Solomon.
Hanan Abdulkadir Jimale jarumar fina-finai ce mai cike da buri. Tana ɗaya daga cikin mata da yawa da ke jagorantar masana'antar, kuma tana da goyon bayan ƙungiyoyi kamar na Somali Digital Media Academy ko SODMA. A wani taron faɗakarwa na shirya fina-finai na baya-bayan nan da ƙungiyar Sodma ta shirya, Jimale ta ce ta yi imanin cewa fim zai iya canza tunanin al'umma da kuma kawo sauyi mai kyau.
Jooganay halkan waxaan u imaaday inaan ka qayb galo.
Irin waɗannan taruka na faɗakarwa na ƙara wa juna sani suna da fa'ida musamman domin mutum zai iya koyar yadda ake shirya fim. Yayin aiwatar da shirin fim, haɗakar sauti da hoton bidiyo suna bayyana saƙon da ake so masu sauraro da gani su fahimta. Kallon fim yana taimakawa mutane su fahimci labarin.
Ta hanyar da ba za su iya ba idan ba su kalli bidiyon ba. Ɗaya daga cikin muhimman abubuwa da ke jan hankalin aikin Jimale shine ilmin 'yan mata. Jimale ta ce tana fatan ƙarfafawa 'yan mata a faɗin Somaliya.
Sida waxyaabo qaar oo dadka
Ina da burin wayar da kan al'umma kan muhimmancin ilmantar da 'ya'ya mata, domin akwai wani ɓangare na al'umma da ke ganin cewa yarinya ba ta iya koyo da samun nasarori masu kyau. Za a iya taimakawa al'umma ta hanyar shirya fina-finai da za su wayar da kan jama'a da kuma bayyana yadda 'yan mata za su iya koyo da aiki da kuma kula da rayuwarsu. Yusuf Abubakar Ibrahim shine daraktan ƙungiyar Sodma. Ya ce sama da ɗalibai 50 ne suka halarci wannan zaman horon na shirya fina-finai, kuma horon ya kawo sauyi.
Sidaan ognahay, dhalinyarada Soomaaliyeed.
Muna ba da wannan horon ne don ba da dama ga matasa marasa ƙwarewa da ke zaune a cikin birni don koyo da fahimtar wannan fasaha.
Badankood waxay yihiin shaqo la'aan. Waxaan tababarkan ugu gol lahayn sidii dhalinyarada.
Ya ce ana samun ƙaruwar mata irin su Jimale da ke shiga masana'antar shirya fina-finai ta Mogadishu suna samun horo mai zurfi kan harkar fim.
Maxaa tools u adeegsadaa? Maxaa farqiga u dhexeeya qofka cameramanka ama camera operatorka ah iyo cinematographiga?
A yayin karɓar horon, mun taɓo batutuwa da suka shafi fina-finai gami da ma'anarsu da ayyukansu da kayan aikin da aka yi amfani da su.
Runtii intii kasoo qayb gashay oo.
Ibrahim na ganin cewa hazaƙa irin ta su Jimale da takwarorinta na iya yin tasiri mai kyau ba wai ga rayuwarsu kaɗai ba, har ma da sauran al'umma baki ɗaya.
Abubuwan da ke faruwa a fagen siyasa kamar yaƙi ko rushewar gwamnati, misali kamar rugujewar Tarayyar Soviet, na iya barin mutane ba tare da wata ƙasa ba. A nan Amurka, fiye da mutane 200,000 suna rayuwa cikin hali na marasa ƙasa. Wakiliyar Muryar Amurka, Aline Boros, na ɗauke da ƙarin bayani.
Like a year.
Karina Ambartsumian-Klo ba ta da ƙasa yayin da take zaune a Amurka.
I was born in a country that doesn't exist anymore.
An haife ni ne a ƙasar da yanzu babu ita. Tana ɗaya daga cikin mutum kusan 218,000 a Amurka waɗanda ba su da takardar izinin zama 'yan ƙasa a ko'ina a duniya. Yanzu Ma'aikatar Tsaron Cikin Gida ta Amurka ko DHS ta ce tana samar da sabbin matakai don fayyace ma'anar marasa ƙasa don dalilai da suka shafi shige da fice.
They've taken a huge step and in terms of recognizing people like us in this country.
Sun ɗauki wani babban mataki don a samu tantance mutane irinmu a ƙasar nan. An haifi Ambartsumian-Klo a Odessa, Ukraine a cikin shekarar 1988.
My parents had me as a mixed ethnic child.
Iyayena sun haife ni a matsayin 'ya mai ƙabilu biyu, rabina daga Armenia ne, ɗaya rabin kuma daga ƙasar Ukraine, kuma wannan matsala ce.
I'm half Armenian and half Ukrainian, and that was a problem. My dad was targeted for his ethnicity in Odessa, Ukraine.
Mahaifina ya fuskanci tsangwama saboda ƙabilarsa a Odessa, Ukraine.
My mom suffered a miscarriage in my dad's city because she was beaten up in the streets.
Mahaifiyata ta taɓa yin ɓari sanadiyyar wani duka da aka taɓa mata a titi a garin mahaifina. Iyalinta sun ƙaura zuwa Canada sannan suka koma Amurka a shekarar 1996 inda aka hana su mafaka, amma a lokacin Tarayyar Soviet ta Rasha a shekarar 1991 kuma Ukraine ta zama ƙasa mai cin gashin kanta.
We went to the Ukrainian embassy to get our passports and travel to return.
Mun je ofishin jakadancin Ukraine domin mu karɓi fasfo ɗinmu da takardun tafiya don mu dawo, kuma a lokacin ne suka ce, to, ba mu gane ku a matsayin mutanenmu ba.
And that's when they said, well, we don't recognize you as one of our own.
Mutanen da ba su da ƙasa a cikin Amurka ba su da takardun doka ko shaida don nuna ko su waye ko kuma daga inda suka fito. Kodayake wasu kamar Karina Ambartsumian-Klo na iya samun takardar shaidar haihuwa da ba doka ce ta samar ba.
The only thing at the time, I had to prove who I am was
Takardar shaida da nake da ita ta wata ƙasa da babu ita, kuma takardar ta riga ta wuce wa'adinta.
with a copy of my notarized translation.
Takardar haihuwata ta Tarayyar Soviet mai ɗauke da tambarin sahihanci kawai nake da ita.
That's all I had.
So they're left in limbo, but physically inside the United States.
Don haka an bar su cikin yanayi na ruɗani.
And it makes no sense for us not to have a solution for this.
Amma a zahiri a cikin Amurka ba abu ne mai ma'ana ba ne a gare mu game da rashin samun mafita ga wannan al'amari. Sanarwar DHS ta yi alkawarin zayyana misalan bayanai da shaidu waɗanda jami'an 'yan ƙasa da na shige da fice za su yi amfani da su don taimakawa marasa ƙasashe samun takardu kamar katin izinin zaman ƙasa ko Green Card ɗin Amurka.
So you run into a big problem many times with stateless people where this
Don haka kuna iya fuskantar babbar matsala sau da yawa tare da marasa ƙasashe Inda kawai ba za su iya nuna shaidar cewa sun cancanci samun green card ba saboda ba su da iya samun takardu daga ƙasarsu ta asali ba. To sai dai kuma ba za a iya korar marasa ƙasa ba saboda ba su da ƙasar da za su iya komawa. Kuma babu wata doka ta duniya da ta buƙaci mutane su zama 'yan ƙasa a kowace ƙasa.
The bottom line is it's very, very easy for people to end up without a country.
Abin nufi a nan shine abu ne mai matuƙar sauƙi mutane su kasance ba tare da wata ƙasa ba. Babu tabbas ko sabuwar manufar Amurka da za ta ba wasu marasa ƙasashe damar samun takardun shaida wato ID ko izini da gwamnati take bayarwa don yin aiki bisa doka a wannan ƙasar. Albert Somian Klo ta ce tana fatan tsarin da Hukumar Tsaron Cikin Gida ta Amurka ko kuma DHS za ta fitar zai taimaka wa mutane irinta da ke cikin rayuwa ta rashin tabbas.
An shafe kimanin shekaru 20 ana fama da rikicin ƙabilanci a birnin Jos, fadar gwamnatin jihar Filato a Najeriya, da waɗansu ƙananan hukumomin jihar. Lamarin da ya haifar da rarrabuwar kawuna a tsakanin matasa a yankin da a yanzu ke zaune a cikin al'ummomi masu bin addini ɗaya. Wani matashi mazaunin yankin, Alfred Vincent, yana ƙoƙarin haɗa kan matasa wajen amfani da gasar ƙwallon ƙafa. Ga rahoton da wakilinmu Ilyasu Kasimu ya aiko mana daga Jos.
Duk da ruwan sama da yake sauka marka-marka, wannan gasa ta ƙwallon ƙafa tana nan tana ci gaba da wakana. Wasan yana ɗaya daga cikin wasannin gasar ƙwallon ƙafa na zaman lafiya da Malam Alpha Vincent ya shirya a unguwarsu da ke Farar Gada, Jos, arewa ta tsakiyar Najeriya.
Yeah, the tournament is all about bringing the youth together. I see it's deemed fit for me to mobilize these youth, get them together, irrespective of their community, their religion, and where they come from.
Dalilin shirya wannan gasa shine don mu haɗo kan matasa. Na ga ya dace a harhaɗo kan matasan ba tare da duba unguwannin da suka fito ba ko kuma addininsu ba. Na yi imani cewa akwai damar su san juna.
I believe there's room for us to let the players know each other from different communities.
Na ga cewa hakan zai fi samuwa ne ta hanyar wasanni, saboda ƙwallon ƙafa yana kawo haɗin kai a al'umma.
That's why I came up.
Tun shekarar 2001 dai, birnin na Jos da ma jihar Plateau baki ɗaya suke shan fama da rikice-rikicen ƙabilanci da addini kamar wanda ya auku a yankin ƙaramar hukumar Mangun jihar kwanan nan. Wannan rikice-rikice sun haifar da rarrabuwar unguwanni bisa la'akari da addini.
We want to take it back to the old time where we could go to the Muslim community and the Christian could enter into the Muslim community and the Muslim could enter freely into the Christian community.
Muna so mu dawo da yadda muke a da. Musulmi ya shigo unguwar Kirista, Kirista ya shigo unguwar Musulmi cikin kwanciyar hankali. Ina gani idan babu zaman lafiya ba za mu samu ci gaba a wannan gari ba.
So I felt peace. Without peace, there will be no development in the
Idan babu zaman lafiya ba
One sided.
town.
za mu zo nan ba.
To mu muna so mu taɓa ko ina ne mu kawo unity.
'Yan wasa da masu koyar da su da ke halartar wannan gasa sun yi imanin cewa ƙwallon ƙafa zai taimaka wajen sake haɗe kan matasan birnin na Jos.
Babu wajen da ya kai filin ball haɗa kan mutane, musamman ma matasa, mu matasa. Ran da zaka zo ka samu musulmai da Kirista duk a waje ɗaya, duk sabida ball ɗin ne. Ban taɓa ganin wannan ba, bai taɓa gaina ba, to mun riga mun haɗu kenan kuma mun ƙulla.
Football is what unites everybody.
Ƙwallon ƙafa shi ke haɗa kan kowa.
Football doesn't have a language, it doesn't have a religion.
Ƙwallon ƙafa ba shi da yare, ba shi da addini.
Ita dai wannan gasa ita ce ta farko da Malam Alpha Vincent ya shirya. Ƙwallon ƙafa shine wasa mafi karɓuwa a Najeriya da ma ƙasashen Afirka baki ɗaya, inda za ka ga matasa suna cika wuraren kallon ƙwallo ko suna kafa ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa ba tare da la'akari da bambancin addini ko ƙabila ba. Dalilin da a Najeriya ake yawan cewa babu wani abu da yake haɗe kan 'yan Najeriya wajen kishin ƙasa kamar ƙwallon ƙafa. Daga Jos, Najeriya, Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.
Masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan mako, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wani sabon shirin Taskar VOA. Domin sake kallon wannan shirin da ma sauran shirye-shiryenmu na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a cikin talabijin ɗinku. Muna godiya gare ku masu kallon mu da ma dukkanin waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shiri har ya zo gare ku. Zahra Aminu Fage ce daga nan birnin Washington DC nake cewa mu kasance lafiya.